Wato jama'a, yau zan baku labarin wata baiwa da take jikin ma'aifiya, wanda duk inda kake a duniyan nan, in dai kai ɗanta ne, idan abu ya same ka tana ji a jikinta. Ba zan taɓa manta ba, wani lokaci na taɓa tafiya wata ƙasa, sai na yi ƙoƙari na cire takardar ƙasar. To a garin in fita in tafi wata ƙasar, daga wannan ƙasar sai aka kama ni. Bayan an kama ni, aka gane ni ba ɗan ƙasa ba ne. To bayan an kama ni an gane ni ba ɗan ƙasa ba ne, an je bayan an kulle ni an daddake ni, na faɗi inda waɗanda suka tsaya min suka cire min takardar ƙasar. Aka je duka aka kamo su. Bayan an je an kamo su, aka zo aka haɗu aka rufe mu. Ban san inda aka rufe su ba, amma inda aka rufe ni daban, inda aka rufe su daban, amma duk dai cikin fursun ɗaya ne. An zo ana shari'a. To da yake suna da ƙarfi su ɗin a ƙasar, suna da manya sosai. Da duniyar nan fa ko ina ana cin hanci, sai dai wani ƙasa ya bi wani ƙasa, kuma ko ina akwai alfarma. Wallahi bayan an mun wannan kamun, ba irin azabar da ban sha ba. Ina ganin na kusan wajen wata 7 ana shari'a, kuma ina fursun a rufe. To na samu irin wata 1, wata 2 nan da yake already ina ga koda na rasa lambar kowa, ina da lambar mahaifiyata a kaina lokacin mahaifiyata tana da rai. To na samu sama da wata 3 ban kira mahaifiyata ba. To bayan na zauna, bayan muna wannan fursunan, ana cikin wannan shari'ar. Shari'a ake fa ta ni kan dama magana ta babu. Ana maganar waɗanda suka tsaya min aka cire min takardar. Ya aka yi suka yadda da wanda ba ɗan ƙasa ba har suka cire masa takarda? Su kuma a wannan lokacin sun zo sun gaya min cewa duk yanda za a yi in ce kawai mahaifiyata ce yar Najeriya, amma mahaifina ɗan wannan ƙasar ne, ba zan faɗi sunan ƙasar ba. Duk inda za a je in tsaya haka kawai. Kuma sannan bayan an aishe ni ina ƙarami ne aka fita da ni a Najeriya, na je na girma, daga baya na dawo. Saboda duk yanda kake da ɗan ƙasa, in aka ce ma ba a haife ka da yare ba, dole a wajen magana sai an gane cewa kai ba ɗan ƙasar ba ne. To lokacin da aka kama ni, asali shi yaron da ya tsaya min ya je haɗa ni da iyayensa suka tsaya min aka cire min takardar, babban yaro ne kuma suna da manya. Bayan an kai su fursun ɗinmu ɗaya. To sai da aka yi da yake sai da aka yi sai da yaron yayi da yake yana da manya yayi aka ciro na a area da nake a fursun ɗin, aka kai ni daidai gurin da yake, kusan ma ɗaki ɗaya muke kwana da shi. To idan muka tashi muka je fursun, aka je aka yi shari'a aka dawo, to shi yaron yana da waya, da yake ɗan manya ne gaskiya yana da waya sosai. To akwai lokaci da in na kwanta kawai ina tunanin mahaifiyata ne. In na kwanta kawai tunanin mahaifiyata nake. To akwai waya a gunsa, sai nake ce masa da Allah ya ban na kira gida. Shi da kanshi ma ya ce min, gida ku an san an kama ka? Nace ba sani ba. Sai na bashi lambar. To lokacin akwai lambar mahaifiyata a kaina, sai na kira sa. Wallahi a wannan lokacin ina kiran mahaifiyata ko tana jin muryata ko sai mun take, wallahi Ali, na fi sati 2 bana bacci. Duk inda na kwanta kawai kai nake kallo. Kuma na tabbatar da cewa kana cikin masifa ne, me ya same ka? Bata ma san me ya same ni ba. Ina so gaya mata ga halin da nake ciki fa, amma a wani lokacin ce mun take duk inda ta kwanta ta rufe idanta ni take kallo. Wallahi masu iyaye, ku riƙe iyayenku hannu biyu, kuma sannan ku yi musu biyayya. Wallahi in kowa ya ƙi ka, uwarka ba za ta ƙi ka ba. In kowa ya guje ka, uwarka ba za ta guje ka ba. Kuma sannan duk halin da kake cikin rayuwa, na rantse kar kai tunanin cewa kai kaɗai kake cikin masifa. Ma'aifiyarka sai ta ji a jikinta ko a wace duniya take. Sannan na gaya mata ga halin da nake ciki, ga kuma abin da nake buƙata, ta yi min addu'a kawai. Addu'a kawai a wannan lokacin. Ta ce a wannan lokacin ta fi sati 2 in dai ta rufe ido ni take kallo, kuma ni take ji, ni take kallo a raina. Sai ni kuma a wannan lokacin ga baki ɗaya hankali na ya kama da ita. Abin da zai baku mamaki, bayan na gaya mata cewa ga halin da nake ciki ina kulle, ina ganin duk ta gaya sauran ƴan uwa dai na kusa cewa fa Ali yana ƙasa kaza kuma yana kulle. Amma wallahi a wannan lokacin ba a cikin ƴan uwan nan nawa da dangi na waɗanda ake ganin cewa kowa in ya zo gidan sai ta ce fa ga halin da Ali yake ciki, amma wallahi ba wanda ya taɓa karɓar lamba ya ce bari in gwada wannan lambar ni wa Ali me yake faruwa. Daidai da wanda muke ciki ɗaya ba wanda ya taɓa wannan, sai ita kaɗai. Ita kaɗai ce kawai idan ta ga kwana 4 kwana 2 bata kira ba sai ta yi flashing. Tana yin flashing, shi wannan da yake babba ne kuma ya'yan manya ne a garin kuma yana da kuɗi, sannan zai sa a kuɗinsa, zai sa wallahi sai mu awa ɗaya a kuɗinsa. Ka dai duba tsakanin kiran wata ƙasa da wata ƙasa, wallahi mi suka yi mamaki, amma sai in yi awa 1 ina magana da mahaifiyata. Amma babu wanda zai ce a dangi cewa ai wane ga halin da yake ciki, ga abin da yake faruwa, bari mu jira shi a wani ƙasa ne me yake faruwa. Babu wannan sai uwa, babu wannan sai uwa, sai ita kaɗai kawai. Na rantse girman Allah. Ƙarshe haka dai aka dage da addu'a. Sai dai wani lokaci idan muna waya, in yayata ta zo kusa, ba ta waya mu yi magana da ita, in ce mata ga halin da nake ciki, ga halin da nake ciki, su tsaya mu da addu'a.
Wallahi jama'a, ku riƙe iyaye, wallahi ku riƙe iyaye, ku dinga yi musu biyayya. Na rantse da Allah babu kamar su. Haka aka yi ta shari'an nan da addu'ar su da komai. Wato shari'a ce wadda ni kaina ba karam za a iya kama, za a iya rufe ni fursi, ina ganin ɗaurin rai da rai ma za a iya mun, ko kuma irin shekara 20, shekara 30 ɗin nan. Amma da yake akwai zurfin addu'a, kuma da yake akwai sama, wallahi ƙarshe sai da muka zo muka yi nasara. Gashi dai an gane ba ɗan ƙasar ba ne, amma saboda hujjoji da lauyoyi da kuma irin yadda aka tsayawa shari'ar, sai da na yi nasara, aka maida mun fasfot ɗin, kuma sannan aka biya mu diyyar watannin da na yi, kuma sannan aka sake ni, kuma sannan shi ma aka sake sa, kuma na ci gaba da rayuwana. Wallahi kai kanka ka san in ba addu'a, kuma har na gama wannan tsawon wata 7 ɗin nan, babu wani dangi na da wani dan uwana wanda ya san ya tambaya halin da kake ciki ko kuma ya kake ciki. Shi yasa a rayuwa duk halin da zaka yi, kar ka manta da iyayenka, kuma kar ka manta da mahaifiyarka, musamman in tana raye. Wallahi kawai na tuno da wannan kadiyan ne saboda masu iyaye ko kuma irin masu musu rashin kunya ɗin nan, ko kuma masu me, kar kai tunanin cewa wai masifa za ta hauka, kai tunanin cewa kai kaɗai kake jinta. Uwarka tana jinta wallahi ta kwanta daga bacci. Saboda idan dai a wannan lokacin a fursan ne, duk sanda na sa ran zan kira ta, sai ta ji a jikinta zan kira ta ne. Duk sanda kuma ta tuno ni ta kasa bacci, ni kuma sai na ji a raina, sai na ji cewa yau ina so in ji muryar mahaifiyata, sai na ji, kuma sai na kira ta a wannan lokacin, sannan hankalinta zai kwanta, sannan hankalinta zai kwanta wallahi. Saboda haka ku riƙe iyaye. Kuma ƙarshe da ƙarfin addu'ar da komai, sai da na zo na yi nasara ƙarshe ma kuma aka biya ni, kuma na ci gaba da rayuwa na wannan ƙasar. Saboda haka a ci gaba da addu'a, a ci gaba da riƙe iyaye, kuma a ci gaba da yi musu addu'a da Allah. Ubangiji Allah ya raba mu da masu iyaye wayanda suke raye, Ubangiji Allah ya raba su lafiya. Mu da iyayenmu suka rasu suka bar mu, Ubangiji Allah ya sa can din tafi na, kuma Allah ya sa su yi kyakkyawan ƙarshe. Mu da muke raye kuma Allah ya sa mu cika da kyau da imani. A kula da Allah, wannan nasiha ce. Iyaye ba abun wasa ba ne, ba abun wasa ba ne na hai, ku kula sosai. Duk inda kake wallahi da ka san mayan ƙarfe da mayan ƙarfe ne, ko ciwon kai kai ko kowa wai jinya kai, to uwarka tana ji. Ko masifa ka shiga, ka shiga masifa, sai uwarka ta ji kai, ko kashe ka aka yi, sai uwarka ta gane cewa an kashe ka, sai dai ta ji labari daga baya. Abin a jini yake kawai, duk abin da zai same ka. Saboda ku ci gaba da addu'a. A wannan lokacin da muka yi wannan kitsin muka gama, mahaifiyata ce mun take, "Ali, kai ƙoƙari ka dawo gida. Ali, kai ƙoƙari ka dawo gida." Duk sanda na kira ta fa, ko da kuma duk lambar duk ƙasar da zan shiga, in dai zan kira ta a waya, kana jin murya ta ce min za ta yi, "Ka dawo, kana ina?" Ko da a wace ƙasa ne, sai na ce mata ai ita dai burinta in dawo, sai dai ta ji ni a gaba. Amma duk da haka uwata ba ta farin cikin gaban da nake. Ina ga a yawon da na uwata, wayar da na yi mata ta yi farin ciki na ƙarshe shine da na ce mata fa iya gana a Saudiya. A duk tafiya ƙasashen da na yi, a shi kaɗai ne ma'aifiyata ta yi murnar tafiya ta Saudiya. Amma kowace ƙasa in na je, in na ce mata, "Iya, yau fa ina wata ƙasa," za ta ce min, "Ni dai ba na son wannan yawon, ni dai ka dawo gida, kai muke so mu gani, ba ma son wannan yawon, ka dawo ka zo ka zauna, kaza yayi aure, wane yayi aure, kaza." Ita dai kullum faɗan ta kenan duk ƙasar da na shiga. Amma da na ce mata yau fa gani na faɗo a Saudiya, sannan uwata ta yi farin ciki da faɗowa ta Saudiya, duk ƙasashen da na yawo. Saboda haka da Allah kula da iyaye sosai, a kula sosai. Allah ya sa.